Ina so zan yi magana akan wannan abubuwan da yake faruwa, wato na Rarara da Davido. So abin da nake so mutane ku gane shi ne, kowa yana da nasa hujjar, sannan kuma kowa yana da nasa abin da yake so ya faɗa, abin da yake so ya isar da saƙon da yake so ya isar. Shi Davido ta ɓangaren shi ba laifi yayi ba. Shi kuma Rarara ta ɓangaren sa Davido ya yi laifi, saboda ya je ya nuna cewa Najeriya tana cikin wani hali, tana cikin wani matsala. To abin da Rarara ya kamata ya gane shi ne, sai ya duba manufarsa, me yasa ya yi haka. A cire son zuciya a ciki. Ya kamata a ce idan abu ya samu ko da kudu ne ko arewa, ya kamata a ce mu zama muna da haɗin kai yanda za a yi a samo matsalar wannan abu. Shi a nashi yana ganin kamar cewa hakan da ya yi shine zai sa, shine nuna damuwarsa akan waɗannan abubuwan da yake faruwa. Haka ne? Sannan kuma shi kuma wancan yana tunanin cewa ai idan saboda ya je ya nuna a wata ƙasa cewa ga halin da muke ciki, kamar irin ya kai laifinmu ne zuwa waje, ya kuma irin kaskantar da Najeriya. Ban san yadda zan sa Hausa yadda za ku gane ba. So amma idan aka yi la'akari da wani abu guda ɗaya, shi Rarara abin da ya kamata ya gane, kowa da yadda yake expressing ɗin damuwarsa, kowa da yadda yake nuna abin da yake damun shi. So kuma magana ta gaskiya, shugabanninmu sun yi shiru a abubuwan da yake faruwa. Abubuwa na faruwa da yawa wanda ba sa magana a kai, wanda kuma ya kamata a ce at least in suka fito suka yi magana, suka ɗan nuna damuwarsu akan abu, mu za mu ji daɗin cewa at least dai su ma sun nuna damuwarsu. Da amma abubuwa da yawa suna faruwa, sai dai ka ji shiru, mu kaɗai muke ta hayaniya, mu kaɗai kawai muke ta jin wannan ciwon, su ba wanda za ka ga ya fito ya yi magana a kai. To wannan abin yana sa mutane suna jin haushi. Wannan abin yana sa mutane suna jin ba daɗi. Wannan Rarara, abin da ya kamata ka gane shi ne, ba mu ce wai ta ɓangaren ka kai ma ka yi laifi ba. Kai ma kana kare ƙasarka ne, haka ne? To amma sai ka duba a situation ɗin da ake ciki a yanzu, yanayin da muke ciki a yanzu, da kuma waɗanda aka je aka ɗauke musu iyaye, aka ɗauke musu 'ya'ya mata, ka sa kanka a matsayin waɗannan mutanen, ya za ka ji, me suke ji? Sai ka fahimci cewa duk wannan abubuwan da ake yi ana taya su ne, amma duk abin da za mu yi bai kai yadda su suke jin wannan raɗaɗin a cikin zuciyarsu ba. Na gode. Yau ina so za mu yi magana akan ƙaddara, wato abin da Allah ya rubuta zai faru da ɗan adam a rayuwarsa. Komin ƙarfinsa, halinsa, komai tsarinsa, komai wayansa. Akwai wani labari da nake so zan baku. Wato akwai wani mai suna Abdullahi, mai ƙwazo ne kuma mai neman ilimi ne, mai arziki kuma mai kyakkyawan niyya. Ya tashi yana da burin yana son ya taimaka wa iyayensa, ya gina rayuwarsa mai kyau, ya zama abin koyi a gari. Ranar wata Juma'a ya fita, kawai sai hatsari ya haɗu da shi. A wani hatsarin Abdullahi ya ji ciwo sosai, wanda sanadiyar haka aka kai shi asibiti. Likitoci sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma da ƙarshe Abdullahi ya rasa ransa. Wato mutane da dama sun zo suna ta magana, me yasa hakan ya faru da Abdullahi? Shine malaminsu yake cewa wannan abin da kuka ya faru da Abdullahi ƙaddararsa ce. Allah ya riga rubuta abin da zai same shi kenan, sannan kuma Allah yana da hikiman yin haka. Da haka mutane suka ringa tunani, suka ringa cewa to wannan wani irin ƙaddara ne haka? Sai malami yake ce musu, kowa da kuka gani a rayuwa yana da ƙaddararsa, wala mai kyau wala mara kyau. Duk wanda kuka gani ya rasu ko kuma ta sanadiyar wani abu, to dama haka Allah ya rubuta a littafinsa. To ku sani wannan ƙaddara ce, abin da Allah ya rubuta ba wanda zai kauce masa. Amma ba wai Allah na nufin ya zalunce shi ba ne. Allah yana da hikima a cikin duk abin da yake yi. Wato ƙaddara na koya mana abubuwa da dama. Rayuwa ba ta tafiya da yadda muke so, sai dai yadda Allah ya so. Kowane abu na faruwa, ko da da zafi ko akwai alkhairi a cikinsa. Mutum ya kasance mai haƙuri da godiya, saboda duk lokacin da ƙaddara ta same shi, to yana cikin jarabawa ne kuma da lada. Mutum da yake yawan fuskantar abubuwa a rayuwarsa, rashin lafiya, rashin aure, rashin kuɗi ko kuma asarar wanda yake so, sukan fara tambaya me yasa?
Amma a gaskiya ita ce ba kai kaɗai ba ne ba, duk wanda yake da rai yana fuskantar irin wannan matsalolin a rayuwarsa. Allah yana gwada bayansa ta hanyoyi daban-daban domin ya ga wanne ne zai yi haƙuri, wanne ne zai ci gaba da addu'a. Ƙaddara ba wai tana nufin ka zauna a'a baka ƙoƙari ba ne, a'a. Ka yi ƙoƙarinka, ka nemi ilimi, ka nemi arziki, ka nemi aure, amma ka sani sakamako na hannun Allah. Idan Allah ya baka, to ka gode masa, idan bai baka ba, ka yi haƙuri. Wani lokacin mutum yana cikin farin ciki yau, gobe kuma zai shiga ƙunci. Wani kuma yau yana kuka, gobe kuma sa gan shi yana dariya. Wannan shine tsarin rayuwa, wannan shine ƙaddara, kamar yadda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani. Babu wani abu da yake zai same ku sai da izinin Allah. Wannan haka Allah ya ce. Saboda haka kar ka taɓa jin haushi da rayuwa. Ƙaddara tana iya kawo maka alkhairi, tana iya kawo maka abin da baka taɓa tsammani ba. Wato mutum zai iya rasa abubuwa da dama kuma ya samu wannan abubuwan a wani lokacin da bai taɓa zata ba. To wannan ƙaddararsa ce a haka. Rayuwa tana tafiya ne bisa ƙaddara, amma kuma ɗan adam na da alhakin ya yi addu'a, ya yi ƙoƙari, don haka zai iya canza abin da ake tsammani. Kuma ƙoƙari yana sa Allah ya sauƙaƙa maka akan abin da kake nema. Saboda haka kada mu daina yin addu'a, kada mu daina fatan alkhairi. Na gode, ni ce taku kullum kamar yadda kuka sani, wato Khadija Mustapha. Na gode.